As-salatul jama'ati tafdulu ala salatil fazzi bi 27 daraja. Manzon Allah ya ce sallar mutum, sallah a cikin jami'i ta fi sallar mutum ɗaya da daraja 27. Ya ce to kawai zai zo sai ya yi isha, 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 banda isharsa sai ya yi isha guda 27. Wannan domin Allah ya sa shi ma ya taro masu sallar jami'in can. Ya ce da ya zo ya yi ta sallah, ya yi ta sallah, sai da ya yi raka'a hurhudu sau 27. Ya ce da ya kwanta ya yi bacci, yana jiran ya ga Allah ya haɗa shi da su, ya taro su, su da suka samu sallah a cikin jami'i. Ya ce wallahi sai ya ga gashi nan akan doki, su ma wanda suka yi sallar ga su nan akan doki. Ya ce ana tafiya, ana tafiya a mafarkin. Ya ce kan kai haka da haka sai ya ga dokunansu duk sun tsere wa dokinsa. Ya ce yana dukan dokin, yana bugun dokin, dokin ya taro su, dokin ya gagara. Ya ce kai a wannan lokacin da ya takura dokin, dokin ya gagara taro su. A lokacin sai ya fada tunanin to me ya samu dokin nan nasa. Ya ce sai ya ji wani daga cikin mutanen can da suka fara yi masa nisa suna cewa, bawan Allah, ka sassauta wa kanka, ka daina takura wa dokinka kana dukansa. Duk yadda za a doke shi, duk matsa masa da za ka yi, ba zai iya ya taro mu ba, domin mu mun yi sallar mu ne a cikin jami'i. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a hadisi, nafsuka madiyatuka farfuq biha ba? Manzon Allah ya ce ranka ita ce abin hawanka, ka tausasa mata. To ya takura wa ran nasa sai da yayi isha isha guda 27, amma ya gagara taro su ta hanyar wannan nafilfilin nasa. Don haka ‘yan uwa musulmai, mu gane cewa sallar nafila matuƙar idan an rasa sallar farilla, wallahi idan har za ka yi raka'o'i masu yawa, ba za ka taro wanda suka samu sallah suka haɗu junansu gaba ɗaya, suna bayan limami ɗaya, sai ya yi ruku'u su yi, sai ya yi sujjada su yi, sai ya ɗago su, ba za ka taɓa taro su. Don haka mu gane ka zo ka samu sallan nan wani muhimmin al'amari. Wannan da yawa mutane za mu ga a yanzu an ɗauki sallah a matsayin kawai wani kayan wahala, kayan ɗawainiya.